Sunana Baba Muhammad. An haife ni 1974 a Nasarawa Local Government a unguwar Gwagwarwa. Na taso a cikin family ɗinmu, a wurin uwarmu mu 10 ta haifa. Maza tara, mace ɗaya. Kuma ni ne second child na wato mahaifiyarmu. Wato na je primary school da ake kira Riga Primary Special Primary School wadda take a Noman's Land daga 1982 zuwa 1988. Daga nan bacin na gama primary school, na samu admission, na je wato Government Senior Secondary School Stadium wanda take a yanan allocated by Airport Road. Akwai wasu abubuwa da zan iya tunawa da wato na yi facing na rayuwa. Wato ɗaya daga ciki dai, tun da ni dai a wato tun da dai kafin na gama secondary school na fara harkar wasanni na judo. To on daily basis zan je na yi training na fitness. Wani lokacin ma idan na dawo wato gari zan sha da ƙuli-ƙuli. Zan dawo ba abincin da zan ci. Wani lokacin zan yi one square meal, wani lokacin zan yi two square meal. To da taimakon dai Ubangiji yanzu dai faɗi tashi. In fact dai na ɗan yi ayyuka dai na ƙwadago haka for wato somebody to survive. Dan a cikin ayyukan da na yi na ƙwadago ma zan iya tunawa na yi kanikanci, daga kanikanci na yi wato na yi aikin birkila ma, kuma na yi aikin kafinta. For me, don dai kawai dai mutum ya samu ya surviving. To duk after dai wannan faɗi tashin, sai Allah ya taimake ni, Kano State Sport Council a shekara ta 1995 sai suka fara bani allowance na ƙwazo da na fara a harkar wasanni. Suka fara bani naira 800 a wata. Haka dai nake ta managing wannan naira 800 ɗin dai har aka samu wurin shekara 3 na ta wato managing wannan naira 800 ɗin. Daga baya da taimakon Allah 1998 sai aka bani aiki. Na zama full staff na Kano State Sport Council a dai harkar wasanni. To from there kuma sai na samu dama na tafi, na je BUK, na je na yi diploma a PHE. Ok, bacin na gama diploma ta, still dai ina aiki tare da wato Kano State Sport Council. To a wato 2007 zuwa 2008, kafin dai in je, na riga na je na ƙaƙƙaro karatu, na je NIS, na je na yiwo karatu. Sai kuma na fara tunanin I have to settle down with my family. Sai magana aure ta bujuro, muka haɗu da matata muka dai sasanta. Ka san kuma lamari na aure an ce matan mutum a kabarinsa. So aka yi fixing date, bana nan ma aka yi fixing date ina Lagos. Dan na je na zauna a Lagos na yi wurin wata 9 da wani abu. So immediately bacin na dawo early 2008, wajajen March kenan. So na yi aure kuma a yanzu da nake maka magana Allah ya albarkace ni da 'ya'ya guda uku, mata biyu, namiji ɗaya. Ta farkon sunanta Zuhura, ta biyun sunanta Hidayat, shi kuma na ukun sunansa Ammar. A taƙaice dai ɗan ƙaramin tarihin da zan iya bayarwa kenan.
Safe idan na tashi ban fiya cin abinci mai nauyi ba saboda yanayin aikina. Ina fita da sassafe kaman ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 5, 6:30. So kawai coffee nake sha ko kuma in ɗan sha wato top tea haka. Saboda I'm a fitness coach at the same time. So ba a son mutum da yake fitness ya ci abu mai nauyi da safe. Ana son in za ka ci abinci sai ka bari after ka gama training. Shi ma kuma light one za ka ci, ba mai nauyi za ka ci ba. Yanzu tunda na gama shan coffee ɗin nan, shiryawa zan yi. In ka lura ma za ka ga a jallabiya nake so. In na tashi yanzu kawai zan sa kayan training ne sai in fito da mota ta sai kenan. To shi dai, wato wasa na judo da kake gani, wasa ne da yake da muhimmanci kuma it's a combat sport da wato ba wai combat ba kawai, it's a discipline sport da idan kana yin shi dole in dai kana wannan wasan, kana cikin wannan wasan, kaga baka samu nutsuwa ba, to sai dai idan naturally daga kai ne. Amma duk mutumin da zaka ga yana wannan wasan, mutum ne da zaka gan shi nitsatse, nitsatse. Duk wasu abubuwa da zaka riƙa yi a nitse zaka dinga yi. Kuma wasa ne da ba wai sai kana shekara ka zo kawai yanzu ka kai shekara 16 ko shekara 17 ka zo ka ce zaka fara ba. A'a, wasa ne da ake so ka fara daga early stage, maybe shekara 8 haka ko zuwa shekara 10. Ba a so dai ka haura shekara 10. Japan su suka originating, su suka fara judo. Su ne na farkon country da suka fara judo. Da a haɗe yake, da judo da karate da taekwondo a haɗe suke, jiu-jitsu kenan. So sai aka zo aka wawware, kowa suka ɗau part ɗinsu, amma Japan su suka fara judo. Kuma founder, wato wani abu da zai baku mamaki, founder fa na judo sunan shi Jigoro Kano. Founder na judo sunan shi Sensei Jigoro Kano. To kaga Jigoro Kano nan ya ɗan san mana wani abu a ciki, don ina gaya ma gaskiya, a dai a Nigeria dai yanzu, a Nigeria yanzu duk wanda suka yi fice a judo, duk wanda ka ji ya yi fice yanzu a judo a Nigeria, to a Kano ya fara.
Skip. Sesen re. Atagan re. Sunana Stella Kait. Atan shi coach ɗinmu is a friend, abokina ne kuma coach ɗina ne. Yana da kwazon training ɗin yara in the sense that akwai yaranmu da suka je national camp preparing for a championship, what's the name of this country? Botswana, and of which the guy came out in quarterfinal, which was being defeated by a Moroccan guy. So shi Coach Baba ɗin, he has been training us and he has been putting much effort, yana sa much effort ya gan success ɗin yaran nan, that is mu, our forthcoming festival that is going to host at Calabar. Our prayer is that God should just give us sa'a a competition da muke wanda za mu yi.
Let's go, let's go. Take over. Take over here. Up, up.
Kata, discipline kun kata. Yes, sir. Yes, sir.
Left leg. Move the right leg. This wristband na the training wey you do, na im you wan come finish.
Assalamu alaikum. Sunana Aminu Hassan. Ni ne assistant coach na Kano State Judo Team. Actually muna bala'in jin daɗin yadda Coach Baba yake tafiyar da al'amuransa game da yadda yake training ɗinmu zuwa internationally tournament, kamar especially wa'ansu da yawan mu wanda suna yanzu ba sa tare da mu. Akwai wanda yanzu suna South Africa, wa'ansu sun tafi Morocco, wa'ansu ga Abdul Jabbar kamar yadda ya je ci gold medal a Benin, ga Bibis yana quarter final, wanda ake ce masa Tijjani Adamu yana quarter final a abin nan South Africa. Saboda haka Coach Baba yana training ɗin, yana da ƙwazo wajen ya sa mu a cikin process ɗin da mu ga mun yi sama. Saboda haka shi ma ɗin gaskiya yana son kamar da yake taimaka mana, ya kamata gwamnati ta ɗan lura da shi, shi ma a dinga ɗan taimaka masa, kuma a dinga fuskanta wajen gwamnati ta ɗan waiwayo gurin wasan. Ba ta waiwaya ba ne, amma a ɗan ƙara fuskantowa gurin wasan.
Na tafi competition wato wanda aka yi a Ibadan, National Open Trials da aka yi a Ibadan, wanda na wakilci Kano, kuma alhamdulillahi na zo na biyu. Akwai wasanni da aka yi guda biyu wanda lokacin military governor ne, wato Dominic Oneya. An yi wasa a Kano wanda na zo na ɗaya, sannan an yi wasa a Bauchi wanda na zo na biyu a wannan dai shekarar. Sannan daga nan wurin, bacin mun gama wato Oneya, mun bar ƙasar nan mun tafi wato African Invitation da aka yi a Cote d'Ivoire, wanda na zo na huɗu. To bacin an dawo daga shi, bacin mun dawo daga African Invitation, a still 1997 mun yi tafiya mun je Benin City, wanda na zo na ɗaya. Kuma ka san shi wato wasan judo yana tafiya ne da yanda nauyin mutum yake, kowa da nauyinsa yanda ake. So kafin ka fara wasa za a gwada nauyinka. In aka gwada nauyinka ya yi daidai da wanda abokin wasanka da za ka yi wasa da shi, to kun yi falling the same category da shi kenan. In nauyinka ya haura, ba za ka yi wasa a wannan nauyin ba, sai dai ka matsa wani ajin. Amma in nauyinka ya zo daidai da mutum, za ku yi wasa aji ɗaya da shi. A 1998 wato mun je National Sport Festival wanda aka yi a Imo State. Still dai ina baka wannan dai duk tarihin da nake baka dai a matsayin ɗan wasa nake. Bacin wannan festival ɗin mun je, akwai yara dai da muka tafi da su sun yi nasara, saboda an haɗa wannan festival ɗin an tafi da yara da kuma senior category, manya kenan.
Aka yi wannan festival ɗin. Amma sai Allah ya sa a wannan festival ɗin mu manyan ba mu samu nasara kamar yadda ƙananan suka samu nasara ba. To amma dai duk mun tafi a matsayin 'yan Kano muka tafi. Kuma nasara idan mutum ɗaya ya samu a wannan wasa ko mutum biyu suka samu, nasara ce gaba ɗaya ta dukanmu gaba ɗaya. Akwai wata shekara da na manta ban yi bayanin ta ba, 2002. Shi ma shekarar festival ne. Zan iya tunawa a wannan festival ɗin na zo na ɗaya a wasan judo. Kuma bacin na dawo, wato Sport Writers Association of Kano State da muke kira SWAN sun bani award, sun bani wato wanda na girmamawa na Best Judoka of the Year a wannan shekarar 2002. Kaga kafin ma 2004 kenan na je ne wannan basic certificate ɗin. Mun je National Open Trials a Ibadan, wanda muka samu 2 gold, 1 silver, 3 bronze. Na tafi da 'yan wasa guda biyar, kuma dukkansu babu wanda bai ci wani abu ba. Gaba da 'yan wasan nan da na tafi da su, wanda akwai Abdul Abdulkarim, ya ci gold, shine current champion yanzu a wannan a wato wannan nauyin category din, das 66 kenan. Akwai Aminu Hassan, shi ma shine current champion yanzu a wannan category din, 73 kenan. Sannan akwai Tijjani Adamu, silver ya ci, shine second vice champion kenan a wannan category din, wato 60 kenan. Sannan akwai Hassan Musa, shi ma ya ci bronze a 66. Sannan akwai Awali Nasidi, shi ma ya ci bronze a 73. To kaga in ka hada za ga cewa 'yan wasan da na tafi da su ba su da yawa, amma kuma alhamdulillahi an yi nasara. Kuma wata nasara kuma da aka sake samu, shi Tijjani Adamu yanzu ma haka da nake gaya maka ma baya ƙasar nan, yana Botswana. Akwai African Under 17 Youth da ake a Africa, a Botswana, Gaborone. So yana can yanzu. Muna dai sa ran kuma muna masa addu'an Allah ya bashi sa'a ya je ya ci nasara, ya je ya nasara. Muna sa ran da in Allah ya da cikin satin nan zai dawo.